Da wuce Hassan da Husaini ne?
A'a. Rabo za ka saka wa sunan yarana.
Amma me yasa kika buƙaci a sa musu Rabo?
Saboda an sha gwagwarmaya.
Haka ne. Eh, wai ni kan yaushe ne ne EDD naki ne?
Saura kwana 2 ne insha Allah.
To ai bari in tashi in je in samu Laila. Mu san yadda za mu yi mu fita ba tare da Hajiya ta sani ba. Sai mu biyo mu ɗauke ki mu tafi ko?
Bara mu bari sai kwanakin sun cika ba?
A'a. Likita ya ce da zaran kwana 2 kafin aihuwan nakin mu zo asibiti.
To ai ya kamata mu hanzarta ko?
Shikenan, bari in je.
Ka gane ko? Dole ba mu da zaɓi, tiyatan kawai za mu yi mata. Lura da irin rashin ƙarfin jikinta, domin cikin ya wahalar da ita sosai gaskiya.
Doctor, ai idan tiyatin shine mafi alkhairi, ai sai a yi. Saboda mu damuwar mu lafiyarta da na 'ya'yanta.
Eh, wannan baka da matsala. Lallai da ita da yaran mun duba dukansu suna halin lafiya. Ba wani matsala in Allah da kawai dai rashin ƙarfin jikin ne kamar yadda na gaya maka.
To inda haka ne likita sai a samu a hanzarta saboda ni har na rasa irin ƙaryan da zan wa mahaifiyata don kar ta gane ta biyo mu asibiti.
Ai ina son gaya maka aikinka ne ya tsaida ni a Najeriya, da ya kamata yanzu tun last week ina Germany. To amma saboda in tabbatar da cewa na tsaya na yi abin da ya dace yanayin aikinka, wannan shine dalilin. Gaskiya in ba haka ba da yanzu bana nan.
Ok, ai da mu tunaninmu mu ko da zaran kai naka za ka bar yaranka su ƙarasa mana shi.
Ai ba ma haka, muna da policy a nan. Policy mu shine da zarar mun yi signing contract da kai, to duk abin da ya kamata wani necessary thing sai mun gama. Mun tabbatar komai ya zai inda ya kamata mu bari, to daga nan sai mu bar wa Allah sauran, sai a tafi gida kuma mu gani Allah zai. Amma ba ma yi bari mu yi wannan mun gama mu bar wasu su ƙarisa wannan. Wannan ai yana abusing na profession na mutum. Ba ma haka gaskiya nan.
To amin ya rabi doctor.
Wannan shine tsarin mu a nan.
To Allah sa a dace. Sannu. A'a, a'a, Jamila. Ya za ki yi irin wannan garajen haka? Da tiyata jikinki fa kuma ki ce za ki ɗauki jaririya?
Ban gane ba. Jaririya kuma?
Jaririya mana.
Na goyi cikin yara biyu. Sannan na haifi cikin yara biyu. Mace da namiji, sai ku banni da mace? To wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Ki haƙuri mana.
Wallahi ba zai yiwu ba, da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Wallahi.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine, Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Jamila kuma?
A'a, a'a, a'a. Kar ki sake ki ɗaga min waya.
Jamilu? Jamila ce fa.
Sai me? Ai tare na ganku.
To wace magana ne za ta gaya ma wanda ni ba za ta kira ni ta gaya min ba?
Inna lillahi.
Hajiya, lallai akwai motar kwambat a gidan nan.
I had a Game of Thrones ma.
Dan ƙari.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo, aradu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Jishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Akan wannan karuwar kamare ni?
An zo gurin Laila. Kin gama cin hatsin naki? To amma ki sani ba tsoron ki nake ji ba. Duk abin da kike yi almara ne. Idan kika saki kirana da karuwa, duk abin da na yi miki ke kika jawo.
Tun da nake da mijina ko tsawa bai taɓa min ba, sai a kanki mijina zai mare ni, tsohuwar kilaki.
Uwarki ita ce tsohuwar kilaki, amma ba dai ni ba. Shegiya fitulu kawai.
Laila, ki shige mu tafi na gaya miki. Ki wuce!
Ai idan baka sani ba, to ka sani. Ka sani a yanzu. Yanzu ma na fara son Jamilu, kuma babu wani mahalukin da ya isa ya raba ni da shi. Idan za ta mutu sai dai ta mutu.
Ina gudun irin matsalan da za ku tsinci kanku da Laila gaskiya. Da za ku haƙura da wannan al'amari, da ya fi, saboda kishin Laila ya wuce duk inda ake tsammani.
Ni kuma irin san da nake yi wa Jamilu ya wuce duk yanda ake tunani. To ku gaya mata ta tanadi kayan yaƙi domin na daina zaman lafiya da ita.
Kar ki ce haka, ki tuna da yadda kuka taso da ita. Bacci ne kaɗai yake raba ku da juna.
Ita za ka gaya wa haka, ba ni ba, domin ni ban nufe ta da sharri ba.
Duk da haka, ra'ayinki nake nema na ki haƙura da auren Jamilu.
Kai fa kana gani a gabanka da idonka duk da halaƙa da dangantaka da ke tsakanina da ita, amma take so ta yi mini alluran mutuwa ta kashe ni. Yana da kyau ka bi tarihi ka san yadda Jamilu ya auri Laila, ba ni Jamila ba.
Dole ne Jamilu ya ƙara mata, amma ba na son alaƙar da ke tsakaninku ta ɓaci akan aure.
Wace halaƙa ne ya rage ga wanda take nema ta yi min allurar mutuwa ta kashe ni? Amsan ita ce babu. To ka gaya wa Jamilu ya je ya shirya, na ba shi sati 3 ya kawo sadaki na a ɗaura mana aure. Idan kuma ba haka ba, to zan tare a gidansa.
To
A'a, baka da wata magana, kawai ka tashi ka je ka.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Ya dai? Lafiya?
Lafiya ƙalau Hajiya. Laila, dama akan wani al'amarin kike barazanar hana ni aure? To ina mai tabbatar miki ko ba Jamila ba sai na ƙara aure a cikin gidan nan.
Ni kuma ina mai tabbatar maka duk macen da ka auro ka kawo ta cikin gidan nan, wallahi sai na kashe ta.
Wai me yasa ke hurta kalman kisa baya nauyi akan bakin ki ne kam?
Ni kuma kashe kishiya shine kaddara ta. Daga ranar da ka auro wata ka kawo ta cikin gidan nan, daga ranar za a ware mini ɗaki na gidan yari, ita kuma za a fara hakan kabarinta.
Ai tare za haka muku kabarin ku, domin kuwa ke kashe ki za yi. Ni in aure na bayan rayuwanki. Banza sakariya wanda bata san me take yi ba.
Oho dai, Ba zagi na za ka yi ba ko duka na za ka yi, zancen aure babu shi.
Haka kika ce?
Na faɗa.
To mu zuba mu gani da ni da ke.
Ka ji irin abin da Jamila ta ce.
Wato na rasa ya kai cikin ƙanƙanin lokaci zuciyata ta kamu da son Jamila.
So koma yaya ne dai yanzu ya rage maka. Amma dole idan za ka auri Jamila ba za ka haɗa su gida ɗaya da Laila ba.
To doctor, kai fa ka san waye Laila. Wallahi ba gida na ware musu ba, ko wani gari na kai ta ta zauna, wallahi za ta bi ta can ta yi ta same ta su yi masifa.
So ka bar wa Allah zaɓi kawai. Mu je, amma koma yaya ne dole za ka yi aure.
Shikenan. Ni kan na fita.
Magana nake so mu yi da kai.
Ina ji.
200,000 nake so ka tura min a akaunt ɗina.
A shirye nake da sa miki koda miliyan 2, amma bisa sharaɗi sai kin amince zan auri Jamila.
Ka riƙe kuɗinka su kara maka nisan kwana.
Shikenan. Haba Jamila, me ya kawo ki wannan gida a daidai wannan lokaci?
Gani na yi zuwan nawa shine mafita, tunda na kira ka a waya, ka ƙi ka ɗaga, kuma baka zo ba.
Ka ji buzuma saniyar kore. In ban da ashararanci kin yi lakum ɗin naki ya ki kama shi. Ai canza layi ya kamata ki yi ba wai ki biyo shi har gida ba.
Ni na muzuma kuwa, wacce ta gama barbaɗa ‘ya'yanta a layi kuma take ha'intar mijinta ya ƙare rayuwarsa babu ɗa kuma babu jika.
Ha. Surutu me nake ji a gidan nan haka? Me ya faru?
Wata kariya ce take bibiyan ɗanki har gidan aurensa.
Jamila? Ke ce a gidan nan?
Hajiya, dama kin waye ta ne?
Ai ni na waye ta kuwa, ni na waye Jamila. To, tun daga yanzu maganar da nake miki, ki fita. Ki fita daga gidan nan. Kai kuma ko a titi ban yarda ka gaishe ta ba.
Umma ta gaida Aisha. Alhamdulillahi. Yau kuwa zan zuba ruwa a ƙasa na sha dan daɗi.
Na tabbata baka da hankali. Ni za ka kalla ka ce kana so na?
Wallahi tallahi cikin kwanaki biyun nan ban san yadda soyayyar ki ta cika zuciyata ba.
Lalle kuwa baka da lafiya.
Kin ganni lafiya ta kalau kamar dokin iska. Haka kawai ki kalle ni ki ce mu bani da lafiya?
To ina kyautata zaton cewa nutunan kanka sun kunci. Ba ni hanya na wuce.
Ai dole in ba wa gimbiya ta hanya ta wuce, amma dan Allah ina so ki ce da ni kina sona ko sau ɗaya ne.
Gaskiya Fajista, kun dace. Ina taya ka murnar samun mace ta gari.
Na gode Hajiya.
Kina cusa min baƙin ciki Laila. Amma ki jira lokacin da naki zai zo.
Ai dama alhaki kwikwiyo ne, kuma me shi yake bi. Ke dama a zatonki ban gane zaga ni kuke ba?
Jamila! Jamila! A sannu a hankali sirrin da aka ɓoye ya kusa bayyana.
Me ka ce?
A'a Hajiya, addu'a nake miki a gama lafiya Hajjaju. Hajjajo Makkatin. To.
Ina.
Ina so ka min izini zan je gidan su Jamila.
Ki ma daina tunanin cewa zan aikata wannan kuskuren a rayuwata.
Me kake nufi kenan?
Kin fi kowa sanin me nake nufi, kuma na san kin fahimci haka.
Ka yi haƙuri mana, na yi maka alƙawarin babu abin da zai faru.
Ba na fatan faruwar wani abu, shi yasa na hana ki. Kuma rashin zuwanki shi zai hana komai faruwa. Wai man tambaye ki mana, me kika sani ya haɗa Hajiya da Jamila ne?
Shi yasa nake so ka min izinin na je ni saboda ni ma ina so na san abin da ya haɗa su.
Shikenan, ba damuwa, ki bari zan bincika da kaina.
Ok, na je kenan?
Daina tunanin wannan abu.
Na yi maka alƙawari idan har ka ji wani mummunan labari ya faru tsakanina da ita, hakan ya zamo a bakin aurena.
Kin ga wannan kalmar naki shi ya ƙara tabbatar min da cewa ba zan bar ki ki je ba, saboda ban sa ranar rabuwa da ke ba.
Kar ka min haka fa. Kar ka min haka fa. Au ba ka dawo ba?
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Al.
Kaga yana da masaniya a kai.
To yaushe za ki kai ni?
Me yasa kike son ki san yadda ake dashen ciki, amma kin san ba al'adarmu ba ce?
Na sani, akwai wata ƙawata ce da suke so su yi surrogate couple. Har sun samu ma wanda za ta yi musu renon cikin.
Amma ba a Najeriya ba ne ko?
Ƙwarai ma kuwa, a Najeriya yake, a Gombe ma.
Sai dai a Gombe, don su ne suke da 'yan boko.
To yaushe za ki kai ni?
Zan sa yayana Muhammad Sani number one zai kira shi a waya, in mun ji inda yake sai mu je mu same shi.
To na gode.
Ba komai.
Ah, to doctor, ka ji abin da ke tafe da mu kenan. Wannan ma shi yasa muka samu ita Zainab ta kira yayanta ya sanar da kai zuwan mu. Sannan kuma ka ce mu same ka a nan wurin.
Gaskiya ne. To waye ce za a yi wa shi surrogate mother ɗin? Ko wannan ce?
A'a, ba ni ba ce, ƙanwar mamana ne.
Okay.
Mun zo ne kawai mu yi bincike akan abun mu ji yaya yanayin yanda abun yake.
To amma me zai sa in gaya muku sirrikan wannan abu ba tare da kun zo da wanda za a yi ba? Ok, ba ku yarda da su ba kenan? Kuna ganin za su cuce ku ne?
Ba haka ba ne.
Idan ba haka ba, to menene?
Ko da kuwa ce haka ne doctor, ai mu ma muna buƙatar mu samu ilimi a kansa, saboda wata rana zai mana amfani.
Ok? Kawai ku ce min kun zo neman ilimi ne akan surrogacy, period.
Haka ne doctor, a yi haƙuri.
To, shi surrogacy ba wani abu ne mai wahala ba, yana nan ne kamar normal pregnancy. Bambancin su kawai shine shi normal pregnancy ana samun shi ne ta jima'i. Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittan su surrogate couple ɗin ne a sakawa ita surrogate mother ta haifa.
Kuma za ta yi laulayi na masu ciki kamar yadda mai cikin gaskiya take yi?
Sosai ma kuwa, shi ma surrogacy ai cikin gaskiya ne. Zai tafi daidai da wato body system ɗin ita wannan surrogate mother ɗin. Kamar yadda muka sani, wata ɗaya, wata biyu har zuwa matakin haihuwa tana kan laulayi.
Shin doctor, ana iya yin surrogate mother, ma'ana dashen ciki, bayan matan tana da ciki?
Lallai ana iya yi, amma fa bai cika yin tasiri ba domin scientists sun tabbatar da haka.
Ban gane ba doctor.
Ba kina nufin mata tana da ciki kuma ta sake ɗaukan wani cikin ba?
Eh, haka ne. Idan yana faruwa, to ya ake yi a yi?
Eh, lallai yana iya faruwa, amma fa baya tasiri kamar yadda na gaya miki.
Menene wahalarsa?
Wahalansa shine cikin yana kwana 15 ɗin farko.
Lokacin yana embryo stage ne. To a wannan lokacin bayi da ƙarfi. Idan abun da ya shigo cikin mahaifar ya fi shi ƙarfi, zai iya cire shi.
Misali, idan cikin ta ta fara ɗauka, bayan kwana 8 ana iya sa mata cikin goyon kuma duka su zauna?
Tabbas yana yiwuwa, amma fa irin hakan ya yi ƙaranci a duniya.
A taƙaice dai, idan ana so a yi ciki biyu, ya fi dacewa a fara yin na asali kafin nan a sake sa na goyon ko kuma dai?
Lallai ana yin haka, amma ana yin shi ne 2 weeks before artificial insemination. Ma'ana, ana yin shi ne kafin kwana 14 kafin a saka miki shi wannan cikin goyon. You will have sex with your sex partner ko kuma kwana 10 bayan an saka miki cikin goyo.
To doctor, su yaran da za a haifa su 'yan biyu ne kenan?
A'a, su ba 'yan biyu ba ne, ko da kuwa lokaci ɗaya aka haife su, domin kowa da ubansa, ko da kuwa DNA aka yi, za a samu kowa da babansa. Luckily, za ki iya samun ciki biyu. Ɗaya naki da fatinanki, ɗaya kuma na cikin goyo. Lallai amma faruwan hakan yana da wuya.
Abin da take nufi, misali, tana ɗauke da ciki, sai a sake sa mata cikin, ko kuma a ce, ka gane, an sa mata artificial ciki sannan kuma sai ta zo ta ɗauki ciki naturally. Hakan zai iya faru ta haɗa su lokaci ɗaya?
Eh, za a iya yin haka, amma fa na gaya muku akwai haɗari.
Doctor, menene hasarin hakan?
Wato ko haɗarin shine ɗaukar ciki biyu yana da wahala. Sannan wajen haifuwar yana iya yiwuwa ɗaya isa delivery, ɗayan kuma bai isa ba. Sai an samu kamar ratan kwana 10, wani lokaci ma fiye da haka. To don haka idan jinya ya kama mai jegon a wannan lokacin za ta iya rasa ranta.
Mun gode sosai. Za mu dinga zuwa lokaci zuwa lokaci muna gaisa.
So, doctor, thank you very much.
Sai na sake ganin ku.
All right.
Baka faɗa min yadda kuka yi da Jamila ba.
Eh, sai gobe likita zai sake komawa kan magana.
Gaskiya ina kokonto akan wannan al'amarin.
Me yasa kike wannan tunani?
Ina ganin kamar ba za ta yadda ba. Abin da ya sa nake tunanin haka, ka san Jamila ba ta da aure kuma 'yar kasuwa ce. Tana hada-hada da mutane daban-daban. Idan fa har aka saka mata cikin nan, za ta raini cikin nan ne tun yana ƙarami har ya girma. Kuma duk inda za ta je mutane za su dinga mata kallon sun san ba aure ta yi ba.
Gaskiya ne. Amma ya aka yi kika yi wannan tunanin da ko mu maza ba mu yi shi ba?
Idanuwanku ne suka rufe saboda buƙatuwar haka.
Kai, kuma haka ne. Kin ga dalilin haka kuwa ba za ta bar haɗa-haɗanta da mutane ba. Sannan ba za ta daina fita ba saboda wannan ciki. In ta fita kuwa mutane da zarar sun ganta dole za su zarge ta da zina tun da an san bata da miji. Shikenan ba damuwa. Allah ya kai mu gobe. Zan je in samu likitan nan mu zauna mu ƙara tattaunawa kan wannan batun.
To, Allah nuna mana gobe.
Amin ya rabbi.
Ka koma kai ma ka kwanta. Ka bar duk wa'innan tunanin.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Matakin farko zan amince musu, amma kafin na amince musu a sa cikinsu a jikina sai Jamilu ya aure ni. Saboda ni 'yar kasuwa ce, ba zai yiwu na zo na zauna a gida harkan kasuwa ta ta mutu ba. Kuma ba zan ɗauki ciki ina yawo da shi ba bayan kowa ya san bani da aure, a dinga kallo na da ɗauke da cikin shege ba. Ina so zan maka tambaya, shin wai kai ne mai yin dashen cikin nan wai ko kuma dai wani likita ne daban?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba. Akwai abokina Lukman LDH. Yana aiki a Germany, amma yana da clinic a nan Najeriya a jihar Gombe. Kuma yanzu mun yi nasara don yana gari. Idan kun amince sai mu je mu same shi.
Sharaɗi na gaba, yau muka sani ba mu san gobe ba. Saboda haka ba zan goya cikin wata ban fara goya nawa ba, ko kuma na goya su a tare.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan zama surrogate mother ba sai na ɗauki nawa.
Ana iya yin ciki a kan ciki, amma fa gaskiya yana da haɗarin gaske.
Idan kun amince da hakan, ni na yadda na shiga haɗarin.
Ok, ai alam ban isa in yanke muku hukunci ba, sai na je mun zauna da Jamilu.
Shikenan, ku je ku shawarta.
Ka ji irin sharuɗan da ta gindaya. Ta ce idan mun amince a shirye take.
Wato ita ma wata dama ta samu da za ta yi amfani da shi don ta taka Laila.
To ai ko ma yaya ne ita aka taimakawa. Domin a je a dawo dole wata rana za ka ƙara aure.
Kuma ya dai ni dai dama shirye nake da na aure ta. Ita Lailan ta ga za ta iya, shikenan. In ba za ta iya ba kuma ita ta sani.
To ai dolenta ta amince domin ita aka taimakawa.
Yanzu mu je ka raka ni gidan su Balki don Hajiya ta sa ni dole dole sai na je. In ya so daga nan zan mai da kai gida, zan turo ma ita ka mata cikakken bayani.
Ok, mu je kawai. Mun yi sara a kan gaba. Dr. Lukman yanzu haka yana gari. Kuma mun yi magana da shi ya ce nan da mako 4 zai koma Germany. So kun ga tun da kowa ya daidaita da kowa sai mu je mu same shi ai ko?
Ba inda zan je.
Me yasa kuma?
Saboda ba a ɗaura mana aure ba.
A'a, ina nufin mu je mu same shi ne ya ɗora mu akan layi kafin mu dawo a ɗaura auren naku.
A'a, ni ba inda zan je ni sai an ɗaura mana aure.
To shikenan. Mu koma, in yi so sai ki je ki sanar da duk wanda suke da hakkin ɗaura miki aure. Kafin nan neman sanar da wanda suke da hakkin ɗaura min aure. Sai a ɗaura mana.
Hajiya ta amince ne?
A'a, ba sai ta amince ba, za mu yi ba ta sani ba.
To shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan ranar.
Ranar da baka neme ta ba a lokacin da ta dace, har sai da buƙatar hakan ta zo maka.
Na jima ina neman wannan ranar domin ta zamanto ranar tarihi a rayuwata.
Wannan ba ranar ka bace, rana ta ce, don ka jima da tsintar ka kai da Laila.
Laila ita ce Laila, saɓani ko sunanmu iri ɗaya, Jamila da Jamilu. Kin ga in ko haka ne, za mu fi dacewa da ni da ke.
Laila ita ce Laila, Jamila ta Jamilu. Sai dai Jamilan ba ta yi sa'ar Jamilun ba. Sai da buƙatar tallafin Laila ya zo, sannan aka tuna da Jamila. Kaga ko in ko haka ne, Kai dai a yi sha'ani kawai. Laila ita ce gaba da Jamila.
Farin cikin da nake ciki a wannan daren ba zai bari mu yi sa'in sa da ni da ke ba, musamman a cikin wannan dare.
Na sani ko ba komai kana cikin farin ciki kai da matarka Laila, don ko ba komai kun samu 'yar kwangila da za ta haifa muku 'ya'ya.
Ke ma matata ce kamar yadda na auri Laila. Kin ga ko tsakaninku da ita ba ku da wata bambanci.
Laila ita ce matarka, ni ko Jamila ba ni da bambanci da matar da aka yi kwangilanta don ta yi renon cikinka.
Yana da kyau ki mance da komai mu fuskanci rayuwarmu.
Na yi haƙuri na fuskanci rayuwa ko na yi haƙuri na fara koyon yadda zan yi renon cikin matarka.
Duk dai mu bar wannan abun don ba rana ta bace. Mu tashi kawai mu shiga cikin mu yi sallah mu roki falala wajen Ubangiji. Ina siyo miki goruba don ki ci, kin zo kin bar shi baki ci ba.
Ni kan idan na haifi yaran nan wani suna ne za ka saka musu?
Akwai wani sunan da wuce Hassan da Usaini ne?
A'a. Rabo za ka saka wa sunan yarana.
Amma me yasa kika buƙaci a sa musu rabo?
Saboda an sha gwagwarmaya.
Haka ne. Eh, wai ni kan yaushe ne ne ididin naki ne?
Saura kwana 2 ne insha Allah.
To ai bari in tashi in je in samu Laila. Mu san yadda za mu yi mu fita ba tare da Hajiya ta sani ba. Sai mu biyo mu ɗauke ki mu tafi ko?
Bara mu bari sai kwanakin sun cika ba?
A'a. Likita ya ce da zaran kwana 2 kafin aihuwan nakin mu zo asibiti.
To ai ya kamata mu hanzarta ko?
Shikenan, bari in je.
Ka gane ko? Dole ba mu da zaɓi, tiyatan kawai za mu yi mata. Lura da irin rashin ƙarfin jikinta, domin cikin ya wahalar da ita sosai gaskiya.
Doctor, ai idan tiyatin shine mafi alkhairi, ai sai a yi. Saboda mu damuwar mu lafiyarta da na 'ya'yanta.
Eh, wannan baka da matsala. Lallai da ita da yaran mun duba dukansu suna halin lafiya. Ba wani matsala Allah da kawai dai rashin ƙarfin jikin ne kamar yadda na gaya maka.
To inda haka ne likita sai a samu a hanzarta, saboda ni har na rasa irin ƙaryan da zan wa mahaifiyata don kar ta gane ta biyo mu asibiti.
Ai ina son gaya maka aikinka ne ya tsaida ni a Najeriya, da ya kamata yanzu tun last week ina Germany. To amma saboda an tabbatar da cewa na tsaya na yi abin da ya dace yanayin aikinka, wannan shine dalilin. Gaskiya in ba haka ba da yanzu bana nan.
Ok, ai da mu tunanin mu ga ko da zaran kai naka zaka bar yaranka su ƙarasa mana shi.
A kai. Ai ba mu haka, muna da policy a nan. Policy mu shine da zarar mun yi signing contract da kai, to duk abin da ya kamata wani necessary thing sai mun gama. Mun tabbatar komai ya zai inda ya kamata mu bari, to daga nan sai mu bar wa Allah sauran, sai a tafi gida ko mu ga me Allah zai. Amma ba ma yi bari mu yi wannan mun gama mu bar wasu su ƙarisa wannan. Wannan ai yana abusing na profession na mutum. Ba mu haka gaskiya nan.
To amin ya rabe doctor.
Wannan shine tsarin mu a nan.
To Allah sa a dace. Sannu. A'a a'a Jamila. Ya za ki yi wannan garajin haka? Da tiyata jikinki fa kuma ki ce za ki ɗauki jaririya?
Ban gane ba. Jaririya kuma?
Jaririya mana.
Na goyi cikin yara biyu, sannan na haifi cikin yara biyu, mace da namiji, sai ku banni da mace? To wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba.
Ki haƙuri mana.
Wallahi ba zai yiwu ba, da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Wallahi sai ta bani ɗana.
Ina za ki je? Jamila, ki dawo mana.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, Bugu da ƙari, muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina, tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi da in zama.
Ya kuna ina? Ok, to ba damuwa, ina nan inda kuka ce in jira ku nan. Ok, to shikenan ma kawai bari in taho sai mu haɗu da ku a hanya. Ta ina kuka biyo ni? Ok, na gane, ga nan mu haɗu. Yawwa.
Ya na ganki ke ɗaya? Ina kwalba take?
Ta ɗan je tana wani abu ne, amma da zarar mun bar nan za mu je mu same ta, ka gane ai.
Ok, shikenan ba damuwa. Amma kin san ya kamata mu hanzarta saboda kin san da zafi zafi akan daki ƙarfe ko?
Kuma fa haka ne nawa. Kawai mu zuba.
Amma kin san na ji daɗin nasarar nan da muka yi cikin sauƙi?
Ai na ga alama tun da na ga kina ta murna kina ta farin ciki. Yau za a kwana ana shagali.
Ke da kika san komai?
Ok, to yanzu me rage?
Jafar, shi za mu mayar abin farautar mu. Gadan-gadan.
Haka ne.
Yasa kake son haɗa kai da mu?
Saboda ina da manufa irin naku.
Baka san mu ba. Ta yaya aka yi kake son haɗa kai da mu?
Idan dai manufar ku ɗaya da Jafar, to manufar mu ɗaya.
Jafar.
Jafar.
Ƙwarai kuwa, Jafar.
Dama wannan shine Jafar?
Kuma kun san shi ne?
Ba mu san shi ba, amma mun san aikin shi.
Kai ka san inda yake da zama ne?
A'a, amma dai zan sani.
To lallai ina so ka sani.
Ah.
Haba gargaɗi, bai kamata ka ringa yi min dariya ba. Yau baka ganni ba abin da na ɗora ba. Ai ban zubo kayan da za a yi min dariya ba.
Kana ji na?
Gargaɗi, duk duniyan nan ba wanda ya kai ni sanin ka in ka cire malam da ya mana sanadin zuwa garin nan. Amma akwai abubuwan da ni rufe ni kake. Da ka ba mutum kifi fa ba gwara ka koya ma inda ma fa ake kamo kifin fa.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka, zan neme ka. A gane? Kar ka yi sauri tukunna.
Kake saitawa. Babu wani abu, na san ka akwai na sa hula. Dole akwai wani abu da kake amfani da ƙwaƙwalwarka, ta nan ne kai mun nisa har kake tsakurowa ka bani ba na iya danƙowa da kaina.
Kana ji na? Akwai mission ɗin da nake haɗawa. Ina so idan komai ya zama ready zan neme ka mu sata. A gane ai. Saboda haka kawai ka saurare ni kawai.
Ni kuma in Allah ya yarda zan ringa jan waradin lahu.
Yawwa.
Ba wanda ya isa ya ma wani abu.
Ni ta tafiya.
Ya yi ƙiba, ya tara kafaɗa, amma mu muna nan alkur'anin nan dai shi muka riƙe. Wallahi ko muna gida malamai sun ci ka. Addu'a, addu'a.
Jafar, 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 oh Jafar, Jafar, oh Jafar, Jafar.
Amma kina ga ya kamata mu yarda da shi kuwa?
Jafar, Jafar, Jafar,
Da mun yarda da shi, da bamu yarda da shi ba, wajibi ne mu yi aiki da shi.
Jafar, Jafar, Jafar,
Menene dalilin yin hakan to a gare mu?
Amfanin hakan shine mu yi amfani da shi domin cimma burinmu. Don shi kaɗai ne zai iya bamu dukkanin wani jawabi akan Jafar.
Haka ne. Amma fa kar ya zaga ya karɓi aiki a kanmu.
Idan ya aikata hakan, za mu aika shi ne ba tare da ya farga ba. Wallahi, wallahi, wallahi ido na idon Jafar sai na ga bayansa. Wannan marin da ya min wallahi sai ya yi nadama.
Tabbas bai kamata a ƙyale shi ba. Ya kamata mu je mu neme shi duk inda yake domin mu mai hukunci.
Ke dai ki sa ido ki gani, za ki ga yadda zan yi da shi. Yanzu kawai mu jira zuwan Isa domin mu ji sakamako.
Shikenan kawai mu ci gaba da spaya.
Spaya ta kawai.
Ina kwalwa, ya na ganki da.
Na ɗan je wani waje ne, amma muna barin nan za mu je Musa.
Kin san an ce da zafi zafi akan da ki karfewa.
Maganar ka dutse.
Jafar ɗan guda na gari gungu ba su cin maka ba. Komai za ya faru akwai sanadi, ba kawai haka ba. Jafar, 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 Jafar. Zuciya ke kwatance bugu da ƙari, wajen gani tudun ƙasa yayi daban da shuri. Kwarjini bai ɓuya ƙarshe har a fari, hankali ke kai idanuwa su.
Jafar, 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 oh Jafar, Jafar, oh Jafar, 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 Jafar.
Ya kamata ku gaya min dalilin da ya sa kuka tsayar da ni. Saboda ina da abubuwan yi da yawa.
Saurin me kake yi? Kai da zaka bakunci lahira.
Ya kamata a ce ka nemi jinkiri.
Ni ne zan muku jinkiri?
Kun fa san ba mu da lokaci.
Jafar, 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 oh Jafar, Oh, Jafar. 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 Jafar.
Jafar, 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 oh Jafar, Jafar.